Assalamu alaikum jama'a, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a daidai wannan lokaci. Mai magana shine Abdul Sa'ad. Ci gaba da wato bayanai akan abubuwan da suka danganci cryptocurrency a wannan YouTube channel tamu. But before we dive into the market, I want you to know that all the information in this video is strictly for educational purposes and should not be considered as a financial advice. So all our video have disclaimer, so you have to understand it and know it very well. So now muna kan Shiba Inu, gashi nan. Ga dukkan alamu abubuwan da nake muku bayani akai, inda nace muku lalle a in ya zo irin point ɗin nan zai rinka rejection wanda zai kai all the way up 3511. So now gashi nan mun fara ganin ya fara tafiya. So waɗanda suka siye shi, dama na faɗa muku, na ce muku wasu za su iya siye shi right now, wanda kuma ya yi haka ya yi haka, amma ban yi updating ɗinku ba. Dalili shine da rana ne kuma na je ina ɗan yin wasu harkoki na ba, wanda ya sa ban yi updating ɗinku dangane da wato wannan Shiba ɗin ba. So kamar yadda kuke gani, gashi nan yana yin sama, ya ƙara yin sama. So all the way off yana so ya reaching wannan target ɗin, wanda na ma na faɗa muku recently ba lalle ba ne Shiba ya down to this point, which is 0.20, kamar yadda kuke gani a nan wajajen. So now Shiba all the way off yana going to this fight, all the altcoins suna yin ƙasa-ƙasa, so shi yana following BTC. So the more Bitcoin ya kai 56 yanzu, right now yanzu yana trading around 57, 58. So now idan muka duba da kyau za mu ga cewa ga yanayi abin da wannan Shiba da yake nuna mana shine irin wannan abubuwan yake so ya yi mana a nan wajajen, wanda kuma ga su nan wajajen. So now our target shine idan ya zo irin wajajen nan wajajen, lalle na faɗa muku cewa a wajen nan za a sha fama, wanda wasu za su yi dipping ɗin shi, su yi dumping ɗin shi, wasu kuma za su ɗebe shi, wato su siye shi. So abin da nake so in ba ku shawara a wajajen nan shine idan har kuna yin following trend ɗin wannan Shiba ɗin, you have to be very careful and watch it very well. Ku yi watching ɗin shi da kyau da kyau. Idan ya je wani point, lalle kada ku kasa a gwiwa, ku ɗauki profit. Sannan kuma idan ya je wannan point ɗin, gaskiya ku ɗauki profit, because of ina tunanin zai yi ƙasa ya dawo dawowa ya zo wannan point ɗin. Sannan kuma sai mu jira breakout na wato wannan zone ɗin nan. Ko da ku yayi breakout, na faɗa muku lalle zai dawo ko da yayi breakout, because of support and resistance is very important in trading. This place we call it support, SP, support point. Wannan wajen shi muke kira da resistance. We buy, sorry, wannan wajen is resistance and this place is a support point. We buy at support and sell it as resistance. Bari na goge wannan abin gabaki ɗaya in faɗa muku. Wannan wajen shine RP, resistance point shine RP, wannan kuma SP, support point. So now dukkanin waɗannan wajajen, they are very important in trading. Dukkanin wajajen nan, ko da a ina ne, forex ne, crypto ne, ina ne, ko ina ne, duk inda wato wani coin zai je wajen, duk inda wani coin zai je wajen, sai ya yi respecting waɗannan wajen, either ya yi sell or either ya buy. If ya zo nan kan point ɗin support ne, so zai buy. Idan kuma ya je kan point ɗin resistance ne, so zai ƙoƙari ya ga ya yi sell, ya dawo the nearest resistance point, which became a support point again. Wannan wajen idan har ya dawo wajen nan, sunan shi resistance point, but now it has become a support point. Ina fata an fahimta. So wannan wajen shine is very important. Idan har ya zo wajen nan, ko da ya break out, zai dawo ƙasa inda zai zo wajen nan, sannan kuma ya ƙara ƙoƙarin ya sama. So a nan wajajen mutane za su sa ɗumbin kuɗaɗen su a nan wajajen domin su ga cewa sun trading ɗin wato wannan point ɗin. So it's very very important, it's very very important, it's very crucial place. So idan har ya zo wajajen nan, ina mai tabbatar muku da cewa za a yi kokowa da wajen. Lalle mutane su ɗauki riba, lalle ku ɗauki riba, kada ku yi wasa da wannan point ɗin. Kuma ku kula sosai, ba wai mun ce Shiba ba zai zo wajen nan ba ne ba, zai zo, yes, ba mu ce ba zai zo ba. Muddin market za ta ci gaba da tafiya, za ta ci gaba da wato irin wannan tafiyan da take yi, muddin Bitcoin kuma zai continue going off, what are we expecting with Shiba shine it will continue going off too. Abin da muke tunani kenan. So ga dukkan alamu shine in ka ga Shiba yau yayi breakout ya dawo zuwa nan ƙasa, so lalle Mutane da dama sun cire kuɗaɗen su ko kuma wani abun ya faru da Shiba ko kuma wani abu. So amma irin yadda ya breakout ya tafi zuwa nan, mun tabbatar da cewa whale sun siya wannan abun da yawa, waɗannan abubuwan sun riga sun siya shi da yawa. So ba ma tunanin za su dumping din shi for now, but shi yasa nake a koda yaushe ina mai tabbatar muku da cewa duk inda Shiba ya je, duk wani point da ya zo, ku rinka ɗaukar riba, kuma za ku iya ku ƙara siya ne sai ku ƙara doubling ɗin wato siyan ku. So amma you have to be very careful in trading, you have to be very careful. Ka rinka sanin point ɗin da the point that you can buy and the point that you can sell. So it's very important. Kada ka ce za ka rinka hold. Akwai wani ya magana a cikin WhatsApp ɗina, a cikin wato sorry, a cikin wato YouTube channel, inda ya ce shi what about them, su suna yin holding ɗin coin ne, so ya za su yi? Su suna so ƙoƙarin Shiba shine je 1 naira. Mai gida, kada kai tunanin cewa Shiba zai je 1 naira for now. Duk da dai ba mu muke da market ɗin ba, ba mu muka san abin da yake faruwa a market ɗin ba, but don't expect it to go to 1 naira just now. Abin da nake ƙoƙarin fahimtar da kwanan waya shine a koda yaushe ka zama da mutum mai ɗaukan profit, ka zama wise trader. A koda yaushe duk wani waje da market ta yi, duk wani point da ka san rejection ne na market, ka yi ƙoƙari ya zama da ka samu nasarar wato market, ka ɗauki profits ɗinka a wannan wajen. Is very very important. Kada ku rinka wasa da ɗaukan profit. Ɗaukan profit yana da matuƙar amfani. So don nake cewa sani wato da na fitar, kar ku manta ku subscribe wannan channel ɗin tamu, sannan ku danna alamar ku. Lalle likes ɗinku yana da matuƙar amfani. Da Allah ku mana likes akan bidiyon mu. Sai an jima, goodbye.